Sunana Aminu Garba Birnin Tudu, jagoran shirin Matasa Ku Kama Sana'a daga gidan talabijin na IMS Online, wato Information Management Service News with 5WH. A yau muna Gese Phase 1 a shagon MK Shoes. A shirin Matasa Ku Kama Sana'a shiri ne da ke zantawa da matasa masu sha'awan sana'o'in hannu da kuma ƙirƙira ko fikira ko kuma sauran sana'o'in da ake gabatarwa yanzu, domin faɗakar da matasa mata maza domin su himmatu akan yin wani abu wanda zai taimaka ma rayuwarsu na yau da kullum. Kamar yadda na faɗi, tare da ni Aminu Garba Birnin Tudu da shugaba ko kuma in ce jagora kuma shugaba na kamfanin MK Shoes da ke nan Gese Phase 1. Malam MK Shoes, za mu so ka gabatar da kanka ga masu kallo da kuma masu sauraro.
Assalamu alaikum. Sunana Maliki Umar Alhaji. Kuma ni mai yin sana'a takalmi ne, ina da sayarwa. So, takaitaccen bayani dai a kaina, ni matashi ne daga nan birnin Kebbi. Kuma na yi karatu a diploma a nan Waziri Umar Federal Polytechnic a Lafiya Department. Kuma na ƙara na yi diploma a Daga nan kuma sai na wuce Usman Danfodiyo University. Na yi karatu Business International Business. Duka takaitaccen bayani dai game da ni.
Mun ji bayanin gabatarwa daga bakin Abdulmalik. Mun ji matashi ne wanda yake ya yi karatu a fannin lafiya kuma ya koma ya je ya yi matakin digiri. Yanzu kuma gashi ya buɗe sana'a hannu, wato ƙirƙiran takalmi na maza da na mata. Malam Abdulmalik, idan muka dawo a gare ka, menene ya baka sha'awa har ka ga ya kamata ka zauna ka koyi wannan sana'a?
To gaskiya abin da ya ƙara jan hankali na ga sana'a, na farko dai ina sha'awar ina ra'ayin sana'a. So akwai lokacin da aka yi corona, lokacin corona muna makaranta aka ba da hutun na corona. Na dawo gida na ga dai ba komai nake yi. To sai na je kawai bari dai in koma. Dama kamin mu dawo na riga na yi magana da PhD ina sha'awa. Sai kawai bari in koma can Sokoto wurin shi inda na koyi aiki. In koyi takalmi ya fi zaman banzan da nake yi. Shi ne kawai na koma na yi amfani da wannan damar hutun da aka ba su, na koma can in koyi takalmi.
Idan muka dawo a ɓangaren tasiri, ya za ka bayyana ma masu sauraro tasirin sana'a ga rayuwar Bahaushe da kuma matasanmu da ke tasowa wayanda yake suna karatu a kwalejoji na ilimi da kuma jami'o'inmu na nan gida Najeriya?
To gaskiya sana'a hannu tana da matuƙar tasiri ga yawan matasa. Abu na farko da za ka la'akari da shi in dai kana da sana'a, ko da ka yi karatun, ba za ka damu da tsayawa jiran gwamnati ta baka aiki ba. Sana'ar ka ta ishe ka ka riƙe kanka da lalurorinka na yau da kullum. Ka biya buƙatocinka har ka biya ma wasu buƙatocinsu. So kaga kenan sana'a hannu tana da matuƙar tasiri gare mu matasa.
Idan muka dawo a kowane yanayi, kowane abu da ake yi na duniya akwai ƙalubale, akwai nasara. Wani irin, bari mu fara da ƙalubale, wani irin ƙalubale ne kuke fuskanta na wannan sana'a da kuke yi na takalmi?
To gaskiya ƙalubalen kawai da muke fuskanta a nan, sana'a ce wadda in ka ce za ka yi ta, in dai ba kana da ra'ayin son yin ta ba, to za ka ji kawai bari ka bari, saboda nan garin ba mu da isassun kaya, materials da muke saye wannan, sai dai mu aika, mostly sai dai mu yi saƙo Lagos Ko Kano ko Kaduna. To kaga wannan matuƙa abin nan ƙalubale ne gare mu sosai. Wani lokaci kayan da zaka gani a turo ma ka zaɓa, wanda za a turo ma bayan ka zaɓa za ka ga bambanci saboda kila na pixel na hoton kyamara da aka turo ma wannan ya yi duhu, ka ɗauke shi ko da za a kawo ma shi ka gane shi ba kala guda ba. Sannan kuma kaga in ka abin nan sako daga Kaduna haka an kawo ma kaya, bai yiwuwa ka ce ka maishe su, expenses ɗin zai yawa. To gaskiya wannan muna ƙalubale ne gare mu sosai wurin wannan sana'a ta rashin materials ɗin da za mu samu mu siye nan garin ga mu yi amfani da su. Ka fahimta?
Na'am, in na fahimce ka, akwai buƙatan a samu matasa irinka da za su iya kawo wannan ci gaba, su kawo waɗannan kaya ba tare da kun aika a wasu wurare an je an kawo muku abin da kuke buƙata ba yadda kuke so. Ya kamata a ce an samu matasa irinka da suke iya ɗauko wannan kaya su kawo a nan gida Birnin Kebbi domin ku saya ku gudanar da aikin ku a cikin tsanaki. So idan muka dawo a gehen nasarori, wani irin nasarori ne ka samu a wannan sana'a da ka buɗe na takalmi? Na ga kuna yin takalmin maza da na mata.
Ya kamata ku san cewa fa inda an ka nuha yanzu, duniyar da mun ka nuha wannan zamani na yanzu, ko da a ce kana da galihu, ko da a ce kana gama gwamnati ta baka aiki, to albashin ka ɗai bai isa. Waƙa guda an ka ci ba ta kai sai. Albashin su ɗai bai isa su, dole sai sun haɗa da wata 'yar sana'a ko kuma wani side hustle da za su yi domin su samu wannan support. To balle ma yanzu in ka yi karatun, kamin ka samu aikin, menene ya kamata ka yi na rufa ma kanka asiri kamin ka samu aiki? To gaskiya ina kira ga matasa su tashi tsaye su samu sana'a, ko ya ne take, ko ya ne sana'a take, ta fi zaman banza. Kar su ga dai daga karatunka kana gayu ko wani abu ka ce wai za ka dawo yin takalmi ko kuma za ka dawo yin, wannan rufin asiri ne, sana'a rufin asiri ce. Ina kira da 'yan uwana matasa da cewa gaskiya ya kamata su falka, su kama sana'a, su kama kansu asiri. Eh, gaskiya.
Nawa kamar kuke sai da irin wannan na maza?
Ok, wannan na maza muna saishe shi daga Daga bakin 10,000 zuwa sama.
Nuna mishi.
Ya danganta da haɗin da ka ce a yi ma. Kaga yanzu irin wannan haɗin 12,000 muke yin shi. Muna iya har na sama gare shi, har na 15, wani lokaci har 22 muna yi. Ya danganta da haɗin.
Wane ne na ƙasa gare shi gaba ɗaya?
Na ƙasa gare shi gaba ɗaya shine na 7,000, 6,000 shine last. Kaga kamar wannan. Wannan muna yin shi 7,000.
Na mata ne ko na maza?
Na maza ne. Akwai na mata ga su can gefe.
Kamar wannan na mata yana kai adadin nawa? Sannan wane ne ƙarshe na talakawa wanda talakawa za su iya siye?
Za su yi affording. Ok, to wannan gaskiya shine least price, 5,000 muke yin shi wannan. Kuma dama ranges ɗin takalmi nan dai daga 5,000 ne zuwa sama. Range na takalmin inda muke sai su a ƙaramin abin nan, ƙaramin farashi 5,000 ne zuwa sama.
Ƙaramin farashi.
Eh, ƙaramin Eh.
Na mata kenan. Na maza kuma?
6,000.
6,000 zuwa 7 zuwa dai abin da ya sawwaka. To, mun ji farashin takalmi. So, kamar irin kayayyakin da kuke amfani wurin sarrafa takalma ɗin, kamar yadda ka faɗi farko, kuna aikawa a wasu wurare ana samu muku, amma yanzu mun ga akwai tela. To, ita tela kuna amfani da ita ne akan?
Eh, muna amfani da ita akan fata, muna ɗinka. Akwai takalmin da in za ka yi su dole sai ka ɗinka. In dai kana son su yi ƙwari su yi inganci, dole sai ka ɗinka su. To duk lokacin da muka zo da takalmin da za mu ɗinka, muna amfani da tela kafin mu haɗa takalmin wannan, an sarrafa wannan fatar sai mu ɗinka. Kamar misali wancan, ga shi shi ɗinka shi ake yi. Kaga wannan, kafin mu haɗa shi.
Kamar wannan kenan.
Yawwa.
Za ku ɗinka shi.
Kaga ga nan an ɗinka shi.
Ya yi aminci.
Yawwa.
Masha Allah. Kuɗin shi kuma daban.
Eh, kuɗin shi.
Yanzu wanga zai kai nawa?
Wannan abin da muke sayar da shi 8,000 muke sayar da shi. 8,000 kenan.
To, masu kallo da masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da Malik, wato MK Shoes da ke nan Gesa Phase 1, a kan maudu'in matasa ku kama sana'a.
Shirin Matasa Ku Kama Sana'a shiri ne da gidan talabijin na IMS take kawo muku a kowane lokaci. Wayanda suka taimaka mun, a Khadija Hussaini Diggi, nake ce muku wassalam, mu huta lafiya.